Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Maulidi wani biki ne na tunawa da kuma yin murna da ranar da aka haifi manzon Allah, amincin Allah ya tabbata gare shi. Ana yin bukukuwansa a gidaje da masallatai da wurare na taro da makamancin wannan. Amma duk da wannan al'amari mai girma, wasu daga cikin jama'an musulmi, galibi Salafawa, Wahabiyawa, suna sanya shi a matsayin bid'a haramtacciya. Don haka ne ya sanya za mu kawo lamura daban-daban kan wannan bahasi na maulidi a cikin shari'a. Abinda zai baka mamaki shine lamarin ƙiyayya ga maulidi da wannan ɓangare na musulmi suke yi ya jawo har suna sa bama-bamai da kashe masu maulidi, musamman ma a Pakistan mun samu wannan, yayin da muka ga masu tsananin zafi da jahilci na addini da ƙiyayya da wannan lamari suna kai hari kan Shi'a da suka shahara da yin maulidin Annabi a nan Pakistan. Lamuran da suke faruwa a cikin rayuwa suna sanya lokaci ya zama yana da tsarki da daraja ta musamman. Me yasa za mu ga azumi ranakun Lailatul Qadri suna da daraja, kwanakin azumin Ramadan suna da daraja, Idin Alfitr da Idin Al'adha da ranar aiko manzon rahama da ranar Gadir gun da yawa daga mabiya Ahlul Bait, za mu ga suna da daraja ta musamman sakamakon abubuwan da suka faru a wa'annan lokuta. To lokutan sai ga suna da daraja na musamman. Yanzu misali ranar Juma'a ta samu darajarta kamar yadda ya zo a cikin littafin musulmi. Za mu iya ba da misali da Sahihi Muslim, Kitabus Salat, babu fadl yawmil Juma'a, yayin da yake kawo cewa an halicci Annabi Adam ranar Juma'a, an shigar da shi aljanna ranar Juma'a. Za ga akwai abubuwa da yawa da suke faruwa suna ba lokaci da kuma rana daraja. Watan sauka Alkur'ani, watan Ramadan, shi ma yana da daraja ta musamman saboda sauka Alkur'ani. Lailatul Qadri tana da tata daraja, wannan ya ba wannan lokaci nata daraja. Musulmi da yawa suna neman ta a cikin lokacin azumi, wasu su neme ta 25, wasu 27, wasu 29 ga wata. Amma Ahlul Bait, gidan Annabi, a zuriyarsa, alayensa, suna tabbatar da ita ranaku uku, 19 da 21 da 23 ga watan Ramadan. Kowa dai yana neman ta saboda girman abin da ya faru a ciki. Allah kuma ya albishir saboda abin da yake faruwa a ciki, wanda idan mutum ya runda Suratul Qadr tun daga aya ta 1 zuwa ta 3 zai ga irin yabo da Allah ya wannan dare sakamakon mai abin da ke faruwa a cikinsa da ya zo a ƙarshen wannan sura. Idan ko har za a yi bikin ranar Fitr, wato Bahaushe na cewa karamar sallah, ko Adha babbar sallah, ko Gadir, ko ranar Arfa, duk za su zamanto ranakun biki, ko ranar aiko manzon rahama zai zamanto rana ce mai daraja ta musamman da ake girmamawa saboda wannan. To ba mu da fa wani abu da ya fi manzon Allah daraja, babu shi. Ba mu da wani abu da ya kai shi daraja da kima, mutum ne ko ba mutum ba ne. Har littafin Allah a wajenmu yana ƙasa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi a daraja. Don haka shi ne mafi darajar abu, shi ne mafi darajar halitta a cikin halittun Ubangiji baki ɗaya. To me zai hana kuwa mutum ya ɗauki ranar samar da shi mafi muhimmancin rana, mafi daraja, mafi kima, saboda abin da ya faru, darajarsa, darajar wannan lokaci, darajar girmama wannan lokaci? To ƙimar manzon Allah da darajarsa babu wani abu da ya kai ta ƙima ko daraja. Don haka ba mu ga dalilin da ya sa za mu ga wani ya zo yana ta sukan musulmi da suke murna da wannan rana, suke tuna wannan rana, suke kunkuma wannan rana, suke bukukuwa saboda wannan al'amari mai girma wanda yake na farin ciki, na saukar rahamar Ubangiji, na samar da rahamar Ubangiji.
Da babu wata rahama da ta kai ta. A biyo mu bayanin lamari na biyu game da halaccin maulidi a gun musulmi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.